Riga ta musulmi. Amma abin da ya burge ni a nan ranar saukar, mai fan 7 ya ce ga sadaka, mai fan 5 ya ce ga sadaka, fan 30 sadaka ne. Duk ɗan uwanmu na da kawo waga abin da ya burge ni daga hannu. Abin da ya burge ni,
Audu baban Audu.
tsohuwa wacce ta haifa,
Ta.
sai kiwon rago, ragon babba. Wannan lokacin wannan ragon ya fi jaka 5. Shi ko tauranta dan jaka 3 wannan a lokacin nan da muke ba a saida.
Namijin Farfesa Ibrahim.
Ga su ne haka, fan 5 ta tara su, sai ta sai wani barkono. Ya ka nan gaban 50, ta sai kalwa ta ce to a yi daddawa, a yi girki gidanmu don a yi masa sauka. Ga bahun hatsi shi da ƙwarara da kajin ta tara, kuɗin ta ko jaka 3 ta haɗa mara ta miƙawa mai gida ta ce ga sadaka nan, wai ta yi gudunmuwa kuma a yi saukar.
Shi malam zai sauka Audu baban Ibrahim.
Sai na ce ka ji irin ta tsohuwa ma ta samu gata nan an shafa ta.
Gobe ta bi ta kanta da Ibrahim.
Kai abin mamaki ma, ta nake ƙanwan mai gidanmu na aure can hai, sai na ga gobara a nan ta shiga diddige za ta haye kogi.
Ta.
Yo gobara tana tsallaka kogi, ya ka sai da ta tadda ta.
A irin taka ce amarya.
Kuɗin daban 37 da daddawa ta sule 50 da kajinta tara da babban taure bahun hatsi ƙwarara. Gaban 50 ta miƙawa mai gida ta ce ga sadaka ne.
Gobe ta bi ta kanta da Ibrahim.
Kai abin da ya burge ni, gadon gidanmu an gama saidawa, audugar gidan an saida ta, gawar gidanmu an gama dokewa, shi geron cikin gidan an doke shi, duk kuma an bi malamai an yogayya, to su malamai sun san gidan gidan mai li'ima ne karama ta samu, sai malamai suke faman ɗoki.
Aka da Ibrahim. Ta.
Gobe dai gidan alaramma ne, yaron ya samu can gidan za a yi sauka. Sai na ce in kun zo gidanmu duk kwasha taushe karatu ne ba shi gurin mai ƴar ganga.
Audu baban Audu.
Ga abun mamaki ma, matan garinmu wai har da ziga, geron gidanmu ba za a daka ba sai da zuma, ko da siga za a ɗan baiwa mutane saboda Rasulallah.
Ta.
Daga zuci sai na gode wa ma'aiki na ce to wannan karan gidan nan sun samu. Kai abun mamaki ɗin,
Ya aka yi riga da bayi.
ni kuma biri sarkin keta.
A rubuta dai mu gani.
Ta na ce tun a salatu sai na tona daga danni na ɗauke ƴan gangar na kai can wani buttali sai na sake ta na ce ko sun koran. Na bai gida a nan za a ishe ki mu ta yawon dandidan gidan ke cetawa.
Audu baban Audu aka ya aka yi riga da bayi.
Ga abun mamaki ne, ni ma na amunan hadda ziga ne, hadda sabulin sallayan na ruwa hadda dafawa aka wanke ni.
Ha.
Ranar sauka ina saƙo zaune nan ina zara idanu kamar baƙon lima.
Malam ya samu.
Ta nake wani ɗan malami yana daga ƙauyen garinmu mai zafin ɗoki ya yi haɗi ma fara da baƙaƙi. In ka ga mai da shi yana tura ciki gaba cikin nan daga ƙirji kamar ɗan mariƙin dala ya kwahi ruwan. Yau ina ne aka dosa gidan alaramma yaron ya samu can za a yi sauka ga naɗi ko kamar jiɓar bakin rafi nake in ka zo gidanmu sai ka sha taushi.
Allah ka ta malam kai ka iya kai ma.
Dan karatu ne ba shi gurin mai ƴar ganga.
Ha.
Kai abin mamaki ɗin, tun a salatu malamai ke barkowa.
Ya aka yi riga da bayi. Ha.
Ga tuwo ga nama nan, naman kaji, su kajin cikin gidan an yanke su, tattabarin gidanmu an gama yankewa. Ya ka awaki na cikin gidan, duk tauren gidan wanne ya data haka idan ya yi wata 7 an gama yanke. Za a miƙa wa malamai saboda Rasulallah ga kuɗi na badawa ga sutura nan. Tun a salatu malamai ke farkowa. Ni mai kiɗa ina saƙo zaune. Malamai suna kwashe taushe suna tabka karatu. Ni kuwa ina ɗaka ne zaune nan ina zara idanu. Ka san abin da ya burge ni, azahar ta yi malamai sun sallah.
Ya aka yi Audu baban Audu. Ha.
Sun dawo, sun zan zauna, sun sha taushe, ga naman kaji ga kuɗi an miƙa musu to ga sutura. An tara ta duk saboda Rasulallah.
Malam zai sauka.
La'asar ta yi.
Kakanmu. Nan gurin kawai sai na ga kaji guda uku ɓarara sun dafi kajin ga kwai a cikinsu.
Allah ya gawa ta mana.
Nan gurin sai na tambaya nake wai ke yaya? Ga tuwo ga nama nan, nama na awakai na shanu a raba shi, na kaji a raba, na tattabaru yanzu da ana baiwa malamai saboda Rasulallah wannan kaji suna sako koye na mawane ne? Sai ta ce ba ka da hankali, wannan naka ne idan an yi karatu. To na sani idan an yi karatun ba zan san cinya ba, ko fuffuke ciki ban samu.
Allah ya gawa ta mana.
Sun san cikin gidan ba ni karatu, daga ƙofar gida ana iya kore ni. Sai mai lo, ne mata lo, ya karamu na ‘yan dandi.
Allah ya gawa ta mana.
Sai na ce ba kya ban guda in waƙa a ciki na in waƙa ruwan randa in ji daɗin kallon baki-baki kare ya ɓace mu.
Audu baba.
Sai tsohuwa ta ce min ta yadda. Ya ka sai ta bani guda babba ga kwai a cikinta. Sai na rusa a ciki na na waƙa ruwan randa. To daga zuci sai na gode wa ma'aiki na ce ni a cikin gidan rabona shi kenan.
Allah ya gawa ta mana.
An taho za a huto da ni, sai kuma malamai suke riƙa rugowa wai suna so su taɓa ni. Allah ya ba mu dai albarkarka na ce ku kuma ta ku ta koma bisa kai ni tun da ku ba kwa ƙauna.
Audu baban Audu ya zan yi da ba mai haƙuri
Shi abun mamaki ɗin, ka gani tun gurin bismillah na abu ne aka kama ni.
aka canza
Kai daga dai a'uzu ma ba ƙara ba, amma mu ɗage haka, mu gaba kan
Allah ya gawa. Ina ji Audu baban Audu baban.
daga hannu mu kai ta
Na kuma shi ta.
Ha,
Ya ake saurari sai yanzu a yanzu.
sai magana, magana babba.
Kwanan ba
Tun da dai Haji Malam Haruna, baba na malamai sayan shanu, kamar ke ga sarki Inu ga Alhaji Tahiru, duk suna can a tamarki.
da ne da shi kamar kake na
Kyautar su ta wuce a yi musu godiya sai dai a yi hurwa.
Allah so Audu ba
Daga gaisuwa ban je da kiɗin ba, bayan da sarki muke tare.
sarkin da ya hawa
Ya wuto ran gadi haba makama na uku ɗan makama na biyu.
an wajen makama na biyu
Sarki yana kan dokinsa, ni kuma ina buga mota kawai muna ba da tafashi. Ta nake ga sarkin dawaki da iyalinsa, ga Abubakar sarkin tauri da sarkin suke tare.
kure
Ya ka ga sarkin tauri, to ɗan lura dawan Musa yana gun, shi ne mai ƙasar da shi ne muka tare. Farkon fita mun kwana ya ka unguwar dinya.
ba kure
Nan gurin kuma da kake gani, to ɗan lura da sarkin muke tare ana yin rakiya tar.
da ke daɗe
Kana ciki akwai babban bako, ba ka tambaya ka ce wane ne?
ne Audu baban Audu sai da saurari
Alhaji Iro, dan dangi ɗin irin dangi abashe irin dangi ma'azu.
da zan je ɗan balan zaga gaske daɗe
Alhaji Salisu, ba kori na yanzu.
gaske
Mun kwana nan ƙasan mun rantse ya ka banga tijara ba. Mun iso sarki nan gurin yana kan mota tar, ni ma mai kira muna buga mota ne. Shi yasa gari na wayewa, sarki ya hau akan bisa dokinsa mu muna kan mota. Unguwar Kanawa ta tare, mun kwana nan mutanen kirki ne, kuma mun wuce dawan Musa yana jan. Sarki ya wuce yana kan doki dai muna kan mota. Kuma jama'ar kamar ta sun babban bako, Alhaji Mamman na waɗan Alhaji Idi, jikan gidan iya da marana, barci mai danna mazaje, na abu mai takobin girma lambuwan ɗiban fari, kuma sarkin adon mutanen keke.
daɗe je ɗan mutum na abu ban Sardauna
Aha, lura da aikin nan.
na ƙarfi Audu baban Audu
To na je mun huta, ina masauki ne zaune na huto za in wuce, sai Haji Malam Haruna, in kiya baba na lala.
da ke daɗe
Da nake kuma daga gaisuwa, har na wuce a nan yayi magana da ni, daga gaisawar. Kyautar su nan gurin kafin zancen da ban saba ba gun kiɗin sai in yi fari.
Allah da
Ya ba da riguna sun wuce ƙirga.
Allah ma kafin kai shi ne
Ya ga kuɗi ya miƙa mun, sai ne koke na ce Haji Malam Naru, yanzu ba ka yi min aike kuɗi gari ne su, rariya hannu nake yi, ko na san jaka takwas za an kashe su.
ƙwarai da gaske.
Domin abin sai na san kuɗi, ko ya karuwa yana kirta idanu su soka na ala Zare min ɗan kuɗi a banni da ƙeya kamar kare ya sha sanda.
Malam na
Jiki ya dafa ni nan kamar dafa makani nake.
Allah ya ga ma.
Ka yi min aike ga iyalina.
Ina ne? Na.
Ya ta Alhaji Malam Haruna, matan na Lala sai ta yi wa aikin. Ta ba da turmi na atamfa, na ce kin yi haɗin faɗa mata uku yanzu ya za a yi ne. Wannan gudan a waye mun kaina, kaina na duhu fa ban gane nufi ba.
Wai Abdu Baba. Ta.
To cikin matan yanzu, bayi matan fari na ko dije, ko Halima ɗin kuma. Mai ɗakin dai babban matar, farin gida sarautar mata, sannu mai dabtan dabje, wata mata gare ni ko ɗan lura ko kai matar babu irinta.
Ranka daɗe
Matan na Buddigo mai waƙan nan, Allah jikanta, dan sarki Ubangiji ya yi kiranta yanzu ta amsa kira.
Amin. Amin.
Allah ya sa ta samu gidan gobe, ƙannanta suna nan.
Kai ma za ta kasuwa ta Abdu Baba.
Yanzu dai, kwai Halima, kwai kuma Delu, bayan Delu ga ADJ.
Haka aka yi.
To ba irin ka ji aikinta, lokacin nan in ta tuwo, ya ka in ka ci lauma guda, sai kai shekara 7 garɗi na muƙamuƙi bai ƙare ba.
Ai nake saurari ɗayan Allah ya. An riga an ƙoshi Abdu Baba.
Kai mutum ko sharaba yake idan kuma har ta yi fura in ya sha furan, to dan shekara 1000 baya macewa.
Ha.
Matan na Bittigo mai ‘yar gangar ɗan da ƙanwata. Halima sannan ga Delu suna nan ɗaki na.
Da Allah ya
Ko yanzu ɗin suna gama girki, in ka ci girkin su ba ka da mota hawa kai mota babba.
haka aka yi.
In ko mutum har bai je gabar ba, in zubo idan ya ci lauma guda, kan kwana 7 da shi za a ɗaga ya je gaida ma'aiki.
Ana sa a daga da ni Abdu Baba, a daga da ni.
A'a, daga hannu, ai sanni,
Mu je dai Ibrahim. To ba shi dai shine na aiki na da ma'aikatan fara ta kai da.
ko saurara,
Ya saurara Allah shi ba.
ko da kai ko gida irin tsaurin rai ne,
Haka aka yi.
a gaya ma ba ka ji. Wannan fa to sun aika, kuma in bi duniya gurin gaida mutane. Tuna baya ko ba zai zama aibu ba, dole mijin uwan mutum shine baba. Yanzu ko a raba a wuce kawai tana kashe zaure ni? Lura in ba ƙarya ake lura da aikin. Ji ka dangane kauɗan gindi, kwaɗo ya zaman duka ba tsaba ka ji ɓera ya sha giya yana neman magi. Ni da malamai mun wani zance, malamai suke yin maganan nan, sun ce kiɗa ba ya da kyau. Ni na gaya musu na ce to a cikin kiɗa akwai mai kyawu, kiɗin ku kuka gada. To na tambaye su wai gadon ku shi wannan kiɗin Allah ya yi nufi cikin filin duniya ya zama dai kiɗa da hannu ka ɗauka duk.